Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad keke na ku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana wata hanya matuƙar amfani wadda ta baka kariya ga dukkanin wani social media ko kuma browser da kake yi, ko in ce website ɗin da kake shiga. So dama za ga mutane da yawa, saboda in dai suna kunna data a wayarsu ko ya suka ga website, suna so su shiga cikin wannan website ɗin su yi downloading ɗin film ko kuma su kalli wani abu ko kuma ziyarci wannan website ɗin. In ma a cikin application suka ga website ɗin, in ma a rubuce suka gan shi, ko kuma sun san da website ɗin suna son su shiga, to amma kuma su tabbatar da wani website yana da kyau ko kuma ba shi da shi ba. Saboda akwai website ɗin da asalin aka ƙirƙiri website ɗin, ana ƙirƙirar sa ne saboda wani abu wanda ake so a ɗauki bayanan mutane kuma a ɗauki data su baki ɗaya. To amma kaga idan kai baka sani ba, ka iya shiga cikin website ɗin, da ƙarshe ya rinƙa ba wayar ka matsala kuma ya ɗauki bayananka da location ko kuma data ka baki ɗaya. Wannan hanya da ya nuna mana, na kawo mana wata hanya da ta baka dama dukkan wani website da yake so ka shiga ka iya sawa. Bayan ka shiga, za ka ga wani website yana da kyau ko ba shi da shi. A ƙarshen kaga yana da kyau, za ka iya ziyartar sa, ko ba shi da kyau za ka iya ƙyale sa. Saboda wannan hanyar gaskiya tana da matuƙar amfani, za ta baka kariya in case saboda ɗaukar bayanai ko kuma ba wayar ka matsala. Za ga wani lokacin ko da a ce a kwamfuta ka ne, in ka shiga ka ɗauko wani application ɗin ko software ɗin ko kuma ka shiga wani website, za ga idan ka fito ka ɗauko virus a cikin kwamfutar naka ko kuma a cikin wayar naka, za ga wayar taka tana ƙamewa ko kuma tana ɗaukar zafi irin haka. Kuma kwamfutar baki ɗaya za ga in kwamfuta ce, za ga tana ƙamewa, ko kuma dukkan wata software da take a cikin kwamfutar ta zama virus. Mutane da yawa wanda suke ziyartar website suna gani idan ka ɗauko virus a cikin kwamfutar su. To wannan hanya da ya nuna mana ta baka dama ka gane wannan website ɗin da aka shiga shin yana da kyau ko kuma ba shi da shi, saboda in case ka je ka samu irin wannan matsala a wayarka ko kuma a cikin kwamfutar ka. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin mu, yana roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Farko abin da aka yi shine za ka nemi browser ka, Chrome ko Opera ko UC Browser. Bayan ka shiga ciki, zan nuna muku website ɗin da zai baka dama ka gano dukkan wani abu, ko in ce dukkan wani website da yake da kyau ko ba shi da kyau. Abin da aka yi shine sai ka buɗe browser ka. Bayan ka buɗe browser ka, ka yi searching ɗin transparencyreport.google.com. Bayan ka yi searching ɗinsa, directly za ga ya buɗe ma haka, saboda Google ne searching shi yasa ka nuno min nan. To kawai zan taɓa website ɗin ya buɗe ma. Wannan website ɗin na Google ne baki ɗaya, kuma mun san yadda muka yarda da Google, yadda zai na bambance mana dukkan wani abu da ya danganci abin da na furta a farkon bidiyon kenan. Abin da aka yi, sai kai ƙasa can. Bayan ka yi can ƙasa, za ga Google Safe Browsing ɗin nan, to sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa Set Status. Bayan ka taɓa, sai ka zo nan. Bayan ka zo nan, anan sai ka rubuta sunan website ɗin da kake so ka ziyarta. Tun kafin asalin ka rubuta a browsing, kun ce a browser wadda aka je ka yi abin da yake so a cikin website ɗin, sai ka shigo cikin transparencyreport.google.com. Bayan ka shigo, sai ka shigo da ya nuna mana. Bayan ka shigo nan, sai ka rubuta sunan website ɗin. Bayan nan sai ka searching ɗinsa. Misali, zan yi searching ɗin daura.com. Misali, bayan ka rubuta website ɗin, kawai sai ka searching ɗinsa kamar haka. Bayan ka searching ɗinsa, shi wannan website ɗin zai faɗa ma wannan website ɗin yana da kyau ko kuma ba shi da kyau, sannan kuma ka iya ziyartar sa, ko kuma ga abin da yake ƙunshe da, ko kuma wannan website ɗin ga abin da yake a ƙunshe a cikin sa. Saboda haka wannan hanya ta baka dama ka gano dukkan wani website wanda ake so ka ziyarta yana da kyau ko ba shi da kyau. In case ka samu matsala, ka iya searching ɗin Google ɗin ko kuma dukkan wani website ko kuma link in aka turo mata chatting ko kuma ta dukkan wani social media wanda kake yi. Sannan shi wannan transparencyreport.google.com akwai abubuwa da dama wanda zai baka dama ka gano wani abu yana da kyau kuma ba shi da kyau ta cikin wannan website ɗin na Google. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma mana like, sannan kuma mana share.